إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar muku da wani littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum, bi ma'ana fihi sharfukum, darajar ku, kimar ku, mutuncin ku, daukakar ku. Allah ya ce na kunsa shi a cikin littafi, afala tadhakkarun? Allah ya ce bara ku wa'azta ba. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim.
إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kayi riko gam da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana kan hanyar mahanya madaidaiciya. Sai ya ce wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika, ay innahu sharfun laka wa liqaumika, shine darajarka, shine kimarka, shine kimar mutanenka. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da mu ba kowa ba ne muka zama kowa. To Allah ya shar'anta addini ne don ka kai wannan mataki. Duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka da sunan addini, wallahi alkhairi ne gare ka. Alkhairi ne a duniyarka, alkhairi ne a lahirarka. Saboda haka ka daina tunanin kana da wata mafita a rayuwa, wallahi koma bayan komawa zuwa ga Allah, koma bayan riko da addini, koma bayan riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka yi kira akan wannan hanyar. Duk wanda ya tsaya a wannan turban ya tsira zuwa ga tudun mun tsira, ya tsira tsira ta har abada. To idan ka kalli rayuwa ba haka ba, ka kalli addini ba haka ba, to duniya sai ta ruɗe ka. Yawwa, duniya sai ta ruɗe ka, duniya sai ta ruɗe ka. Ita kuma duniya da ka ganta, wurare a cikin Alkur'ani Allah ke cewa ku yi taka tsantsan, kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku, don ta kai wasu ta basu, ta kai wasu ta basu. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya tirka shi. Da a mutu za a tashi, za a yi hisabi, komai zai faru. Allah ya ce wannan maganar gaskiya ce. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, shine shedan. Kar ka yadda wani abu ya raba ka da Ubangijinka. Ita rayuwa kullum ka dinga lissafi me zai je me zai dawo, kuma ka dinga lissafi makanka. Ko hisabi, doktor, ma'anansa lissafi, ai buga lissafi za a yi, sallolinka nawa a buga, na filfilinka nawa a buga, azuminka nawa a buga, kayi sadaka a buga, karatun qur'aninka a buga, sadakanka duk komai a buga, a cire lissafi a baka, ba za a ma coge ba. Ashar nawa kai a buga, zaluntar mutane nawa kai a buga, sau nawa kai zina a buga, komi a buga, a fidda lissafi. Amin. Saboda haka ɗan lissafi ne. Sai na Umar ce ku dinga yin lissafin magan ku kafin a zo a muku. In wani bai san naka ba, kai ka san kayanka. Yace hasibu anfusakum, ku dinga ma kanku hisabi. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai ce kai ma ba za ka iya buga hisabin nan wa kanka.
Allahu akbar.
Na farko dai, duk abin da ake rubuta an rubuta, komi gashi nan a rubuce. Allah zai ce duba littafin, kai ma za ka iya buga lissafi ka gaya mana me matsayinka. Ba wani abu ba ne da za a yi rufa-rufa a ciki, abu da za a yi. Abinda baka yi ba, ba za a sa a ce ka yi ba. In ka yi, kai ma ka san ka yi. Za a sa kuma gaban da ka yi laifin da shi, shi ma ya ce kun yi. A fili ne abu. Suna ka tashi ka yi aiki makanka, ka tashi ka yi aiki makanka. Shi yasa wurare da yawa sai ka ji ana cewa wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah sai ce fa wanda ya taka dokokin Allah ya cuci kansa. Allah ce yake ka cuci kanka. Ka je ka yi zina, Allah ce ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Ka saci dukiyar jama'a, Allah ce ka zalunci kanka. Ka yi ƙarya, Allah ya ce wa kanka. Wa kan duk abin da kaga muke yin nan, wallahi kowa wa kansa yake. Kowa wallahi wa kansa yake. Kowa wa kansa yake yi. Kar ka ɗauka wani yana yi wa. Kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a. Kowa wa kansa yake. Kaga mutum ya yi sammako ya je ya samu sahun gaba ya zauna, wallahi wa kansa. Wadda kuma shi kullum ɗale yake yi, wa kansa. Haka ne, wadda ma baya zuwa jam'in, wa kansa. Wani kasan sallah wannan a masallaci baya zuwa, a gida yake sallah. Ya kira yaransa ya ce su to ina ma da su yaran ka bar su su je tun da kai ka lalace. Haka ne, wannan shine abu mai kyau. Ka san dai Allah ba zai ce a gina masallaci don irin ka ba. To masallatan da ake gina, mai amfanin su? In dai a gida za ka dinga sallah, mai amfanin gina masallaci? Kai yanzu hankalinka ya kamata ya baka ka gano sirrin gina masallaci. Allah ya yi umarni a gina masallaci, manzala sallallahu alaihi ya yi umarni a gina masallaci, ya gina masallaci. Kai kana sallah a gida, to me amfanin masallata? Kaga kai in bara ka je ba, ka ce musu ku je sai kun dawo. To shi bai je masallacin ba, kuma yaran haka zai hada su waye musu liman. Ina liman anan? Ah, eh. To duk wanda kaga yana irin waɗannan abubuwa, malam, wa kansa yake yi.